Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV.
Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV. Abu Namu wa zai kwafe mu al'umma lallai. Aba mata sai ku tashi mi harama. Mu fahimta rayuwa.
Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV.
Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV. Abu Namu wa zai kwafe mu al'umma lallai. Aba mata sai ku tashi mi harama. Mu fahimta rayuwa mu lasa zuma lallai. Mu nazarta komai mu sashi kan gurbi gurbi. Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV. Abu Namu.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Abu Namu da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Abu Namu yana zuwa muku kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Shirin Abu Namu shiri ne wanda yake magana akan wato zamantakewa na auratayya ko kuma wato dai da sauran abubuwan da suka shafi zamantakewa baki ɗaya. Wanda a yau za mu mai da hankali ne akan yadda wasu surukanai suke takura wa matan 'ya'yansu. Kamar yadda muka sani da dama za mu ga a cikin zamantakewar da ake tafiya yanzu, wata surukan din ba ta son surukanta ba ma ko kafin ma ta shigo gidan zaka ga cewa bata yadda da wannan surukan din ba, matar ɗanta kenan. Wanda kuma idan koda ta shigo suna zaman lafiya, zaka ga cewa ta tsangwame ta, ta sa mata ido, duk abin da ta yi yana kanta. To akan dai wannan batun za mu tattauna tare da manyan baƙina a wannan fagen, wanda a gaskiya za ku gyara zamanku domin sanin ko kuma jin yadda za mu tattauna. Ga dai lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku, injiniya ya sanya muku, idan za ku turo tsokaci ko kuma albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Zan gabatar da abokan aikina kafin mu shiga cikin batunmu kai tsaye. Hajiya Maimunatu Sado, a yau dai a daɗe ana tambayan ki, ina Anci Babba, ina Anci Babba. To yau dai na gayyaci muku Anci Babba a wannan fagen namu, wanda kun san dama ita ce a wannan kujerar. Dama aka ce daga Anci Babba To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
sai Anci ƙarama. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, ko nace masu kallo da sauraron, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Yau dai ina kan kujeran wanda aka gayyata saboda Maimuna ƙarama ce.
Na gaji da tambaya ne, shi yasa na ce ni nan.
to masha Allah, yau dai ga Haka ne. To ga dai ni yau ina nan akan kujerar wacce aka gayyata, wanda kuma kamar yadda ta ce za mu yi ƙoƙari mu baje kolin saboda abin da ya ci tura tsakanin wato surukannai a halin yanzu.
Madalla, sai kuma uwanmu ko na ce yaya duka dai, ita ma za ta gabatar da kanta. Barkanki da zuwa, Hajiya Uwale kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanki da zuwa fagen ko kuma na ce shirin Abu Namu.
Masha Allah.
To assalamu alaikum Malam Yaya, kai ma an gaishe ka, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙa dubun gaisuwa da fatan alheri.
To madalla. To kamar dai yadda kuka ji na yi shimfiɗa a cikin wato Farkon da na fara ne magana ne za mu tattauna akan yadda wasu surukanai suke takurawa matan 'ya'yansu. Zaka ga cewa wasu ma gidansu ba ɗaya ba, wasu zaka ga cewa gidansu ɗaya, amma a halin hakan ba su a gida ɗaya. Zaka ga cewa an tsangwame ta, a hana ta sakaf da tare da ita da mijinta, ko kuma zaki ga akwai wasu abubuwan da take saka ɗanta yana yi ma ita wannan yarinyar. To a kai dai za mu ta fara, zan fara da Hajiya Maimunatu Sadu, anci babba kenan, akan ki zan fara wannan batun ɗin. Ya kike ganin wannan al'amari na surukanai waɗanda suke takurawa matan 'ya'yansu? Za ki ga cewa ba mace ne tana zaune a ɗakin mijinta, ba ta sake da ita da miji. Wani zaka ga cewa an turo mata ma 'yan uwa, wato wanda za su zo dai su sa ido a ga me take yi a wannan gidan tare da mijin ɗin. Me za ki faɗa akan wannan batun namu?
A gaskiya yanayin zamantakewa tsakanin, wato in ce surukanne, ni na fi so a ce ma kamar wato domin yayin da wasu lokutan ake yawan cewa surukannai, domin duk wata suruka dai kamar uwa ce ita ma.
Sosai.
Domin na fi so a ce uwa, domin idan aka kawo ainihin yarinya aure, farkon abin da ake yi dai kawowa ake a ba da amana.
Sosai.
Bayan kuma an ba da amana, mafi yawanci a idanuwan mutane kuma ana karɓan wannan amanar. To shin amanar da ake ɗauka har cikin zuci ne ko dai a'a? Saboda so da dama muna gani cewa bayan an ba da amanar, abin da ke biyo baya kuma abu ne wanda a gaskiya ike da ban mamaki. Ta yanayi da ainihi wato ita wannan uwar miji, mu ce ko ba ta ƙoƙarin kula da ita wannan yarinyar kamar yadda ta ɗauki amana. Saboda a yayin da ake ba da amana, akwai maganganun da ake yi. Ga ƴa mun kawo miki, ki riƙe ta tamkar ɗiyarki. Waye kaza kaza, duk dai abin da ake faɗa.
Kuma har a karɓa.
Yanzu kuma ita wannan uwar ita ma tana ɗauka, saboda mu dukkaninmu da muke zaune a nan, sai in ce kawai ko da ike Malam Yahaya shi namiji ne, bayi halarta, bayi kasancewa a wannan waje, amma mu dukkaninmu mata mun san yadda ake kai yarinya aure, ake zuwa kuma ake ba da ita amana.
Namiji.
Ita wannan uwar mijin za ka ji tana ɗauka, ni ma na ɗauka, na yarda da wannan amanar. Amma kuma ga wata uwar miji wacce ita take da gaskiya, za ki ji a nan tana yi wa ita wannan yarinyar nasiya. Za ta ce, to ni ba uwar miji ba ne kawai, ni ma a yanzu haka na kasance uwarki.
Mahaifiyarki.
Yawwa, idan kika iya zama, to za a zauna a raka. Domin wasu suna fitowa gar da gar su yi magana. Idan kika iya zama, za mu zauna mu raka. Idan kuma baki iya zama ba, to a nan ne ake samun matsala.
Matsala sosai.
Kuma wasu lokutan ɗin ana yawan wato kamar ƙoƙarin cin namar surukan nan duka biyu, domin abin ɓangare biyu ne.
Sosai.
Yawwa, mafi yawanci ana ganin wato suruka uwar miji tana da tsanani, tana tsanantawa da wasu abubuwa. Wasu lokutan kuma za mu ga cewa abin kuma ya danganci ainihin yanayin da ita yarinyar macen take zuwa. Ita wannan amaryar take zuwa.
Matan ɗaki
Matan ɗaki, irin tsarin da take yi da sauransu. Wannan ne ike sa, domin aka ce halin mutum na sa a so shi.
Haka ne.
Wani kuma idan baka nuna halayya masu kyau ba, to sai ka gani an fara tsananka a gida. Don bayan da za ka yi, in dai har kana yi wa uwar miji biyayya, kana yi mata duk abin da ta yi, kun da yake Hausa suna cewa ba a yabon ɗan kuturu sai ran
Sai ya shekara 10 da yatsa.
Wasu lokutan za a ga ita uwar miji duk wani abin da za ki yi mata, za ki yi duk abin da za ki yi, in dai ba irin uwar miji masu dattakon nan ba ne, to sai ta nuna cewa fa ke baki yi komai ba, baki isa ba, baki yi ba, kuma bayan da za ta yi ta mayar da kai a kanki. Kuma musamman idan tana da 'ya'ya mata a gida. Domin abin yana zuwa wasu lokutan da 'ya'ya matan da suke zaune a gida, abin da yaran matan mafi yawanci suke faɗa wa iyayensu, wanda ainihin ita wannan yarinya an kawo ta ne a cikin dangi, ita kuma tana ne ita kaɗai a cikin wannan dangi, wato misalin ɗaura kamar babban gida, wanda kuma akwai ƙannan wannan miji a cikin gidan. To mafi yawanci suna cusa wa iyayensu mata waɗanda suke nan surukannai, suke wato musguna wa ita wacce aka kawo ta.
Sosai.
Kin gane? To ire-iren waɗannan abubuwan yana kawo cikas a rayuwar zamantakewar aure.
Sosai.
Don ba yanda za a yi a cewa namiji ya zaɓi ko uwarsa ko matarsa.
Babu.
Wannan yana da wahala.
Sosai.
Ba zai yiwu ba ma. Duk da cewa a yau muna ganin wasu mazan da suna rufe ido su zaɓi matarsu kuma su bar uwa.
Sosai.
So da dama muna gani akwai waɗanda suke yin haka, akwai waɗanda kuma suke ƙoƙari dai kar a samu wato yawan matsala Tsakanin ɓangarorin biyu.
saɓani tsakanin duka biyu.
Sai ki gani dai yana ba wa matarsa haƙuri, kuma yana ba wa mamarsa haƙuri da sauransu. To amma kuma kin san yadda ake faɗa, iyaye akwai power, akwai ƙarfi. Akwai ƙarfi kuma mafi yawanci za ki ga suna nuna ƙarfinsu akan 'ya'yansu maza. Wata kina gani za ta iya ta ce idan baka yi abu kaza ba, to abu kazan nan, kin gane?
Kuma a rabu da
Ana tsorata shi da ka sha mamana, ka yi kaza, a yau kuma gashi nan ka ɗauko yarinya ta zo tana taka mini waye kaza kaza, tana nuna. Gaskiya akwai wasu iyaye miji da suke da kishi.
Sosai.
Da suke da kishi 'ya'yansu kamar ba su wato yaye 'ya'yansu kwata-kwata ba. Ya kamata kuma irin wa'annan su Yawa, a yaye 'ya'ya kwata-kwata, saboda wato a bar wa wa'annan yaran na yanzu su ma su yi rayuwansu, domin ita ma ta yi rayuwanta.
yaye.
Idan muka waiwaya ba, iyaye a da su ma ai sun yi iyayen miji.
Sosai.
Idan da an takura mata yadda idan yanzu take takurawa wato suruka, Shin za ta sha ita ma?
suruka, matan ɗa.
Kin ga ai ba za ta sha ba.
Sosai.
To shi yasa a halin yanzu dai muna kiran iyaye, ba wai muna cewa abin da suke bai yi daidai ba ko kuma bai yi daidai ba ma, saboda ita ba za ta so a yi wa ɗiyarta hakan ba.
Sosai.
Kin gane? Idan kuma ba za ka so a yi wa ɗiyarka haka ba, kai ma ba za ka yi wa ɗiyar wata ba. Domin ya kamata idan kika kyautata wa ɗiyar wata, to ke ma za a kyautata wa ɗiyarki. Saboda kama tudinu tudan, abin da kai za a maida.
Za a yi maka, wannan kam.
Yawwa. To shi yasa wasu lokutan ya kamata mu iyaye, domin a yanzu muna matsayin iyaye, duk da cewa ba ko ba haka, muna matsayin iyaye domin muna da manyan 'ya'ya, mu surukannai ne, amma mu surukannai a yanzu ba masu takurawa ba ne, kuma ba masu saka ido ba ne a gidan yara.
Madalla.
Mafi akasari mutum ya zauna lafiya, ga cututtuka, ga su high blood da waye-wayen nan duk ina nan, gara ka cire idonka a kan gidan ɗanka kawai.
Madalla, Hajiya Habiba, zan dawo kanki. Hajiya Maimunatu Sadu ta yi maganan cewa ya kamata a daina cewa to surukanai, mu kira su da sunan iyaye, uwa kenan. To amma akwai wasu abubuwan ɗin da za mu iya mu ce, sai mu ce surukanai. Domin me sa yau ɗa ne uwa, suruka ce, matan ɗa ne tana zaune ta samu saɓani da mijinta. Ke a matsayinki na uwan miji, ya ya kamata ki yi a wannan lokacin? Ina tsammani mu dukkaninmu 'ya'ya sun kasance naki. Ba za ki iya ki ce za ki ɗauki ɓangare ɗaya ba. Dole ne ko da ɗanki an san ɗanki ne, ba za ki taɓa nuna. To yaya waɗanda suke nuna ɓangare, ta ɗauki ɓangaren ɗanta, ke kuma an bar 'ya, ya ba za ta kira ta da sunan suruka ba? Kin ga idan uwa ce, tunda ita ta ɗauki ɓangare, ta nuna ta ɗauki ɓangaren ɗanta, to kin gani yanzu a nan ba za a iya ce uwa ba, sai dai a kira da surukan, tunda ta nuna bambanci. Me za ki iya faɗa game da wannan zancen da Maimunatu Sadu ta yi?
Wallahi maganan da ta yi nan kam daidai ne.
Daidai ne ba daidai ba.
Daidai ne ba daidai ba, don me yake kawo wannan matsaloli? Na farko, in rainin wayo shiga tsakani, sai kiga ba zaman lafiya. Duk abin da suruka za ta yi, ta kama kanta a ya kasance ita ce uwar miji.
Sosai.
Kar ta ce za ta dinga barin, za ta dinga wato ta dinga kawo 'yan ƙananan, ta dinga sake jiki wa wasu matan ɗanta. To saboda haka kam abubuwan da yake ciki, ita ma ta san cewa 'yar da aka kawo 'yarta ce.
Sosai.
Yanda take takaman cewa ɗanta ne, wannan ma 'yarta ce. Saboda haka nan ta rungume su. To kadan matsala na nan a tsakaninsu, ba mutum ɗaya za ta yi wa faɗa ba.
Sosai.
Ta zaunar da su su duka biyu, ta yi musu faɗa da daidaita su. Kuma a bayan haka, wani renin wayon na zuwa da yawa ga suruka. Ina zuwa da yawa wa suruka, matan ɗa, matan ɗa. Don she ki gani Sai in zo in kawo nawa alal misali ta kaina tukunna, yanda nake zama da surukanaina. Ina da surukanaina kusan huɗu a cikin gidana.
Sosai.
Na bayan hakan nan, Na bayan haka yanda nake zama da su, kowace in gari ya waye za ta shigo ta zo ta gaishe ni.
Mun sani.
Kuma duk abin da suka ɗora nan su hudun nan, sai sun ɗauko sun kawo mini.
Masha Allah.
To ƙarshen shi sai na ga cewa abincin na yawa don ɗaki na ma ina girki. Sai in ce musu kun sani ne, ku daina. To in kuka yi ɗan abin marmari ku dinga kawo mini.
Yawwa, na ɗan kwaɗayi.
Na ɗan kwaɗayi, yawwa.
Wannan dole.
Na ɗan kwaɗayi. To bayan haka kuma ni ma kaina kadan na fita na ga wani abin da dai ya kamace ni, nakan ɗan saya in zo raba musu. Sai su je su gaya mazajensu ga abin da fa wance ta kawo mana. Sai su shigo su yi min godiya, ni ma sai in ƙara jin ƙarfin rungumansu. Na ce musu a cikinsu, duk wanda ta zo min da fiska mai kyau to za mu zauna lafiya. Duk wanda ta kawo min rainin wayo ban tare da ita.
Wannan shakka babu.
To saboda haka su duka she suna kiyayewa. Kai, bari in gaya miki, akwai mai min shara.
Sosai.
Akwai mai min ɗauraya.
Masha Allah.
In ma suka ga dai ga kayan cefane an kawo, sai ki ga ana rige-rigen shiga kicin girki.
Masha Allah.
To saboda haka zan ce alhamdulillahi rabbil alamin. To 'ya'yanmu muna ƙara ja muku kunne, ku girmama surukananku.
Sosai.
Ku girmama surukananku, ku zauna lafiya. To wannan ƙanana ƙananan gulma ɗan tashin tashin ka soma gani yana zuwan nan, to kai mai tsayuwa ne ka sa su su duka a ƙasa, ka ja musu kunne. Ka ja musu kunne. Wani rainin wayon gaskiya saboda Allah da Annabi daga gurin suruka ce. In kika sake, Uwar miji.
Uwar miji kenan. Sosai.
In kika sake, to she su hau kanki.
Yawwa.
She su hau kanki.
Domin za ki gani, ban katse ki ba, da zaran kuna zaman lafiya.
Sosai.
Yau in ta nuna bambanci, ta ɗauki ɓangare guda, dole ke ma a matsayinki na matan ɗa za ki nuna cewa to shikenan, ta nuna bambanci, ni ma sai in kama gaban kai.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
To ya kamata dai, ina fatan iyayenmu suna sauraro da kuma mu kanmu za mu yi amfani, za mu ga cewa abin da muka yi, domin a gaskiya duk wanda ya san darajar uwansa, mahaifiyarsa,
bai zai
musguna ma uwar miji ba.
Ba wasa, ba wasa. Ƙwarai. Ai uwar miji kuma uwa ce.
Sosai.
Uwa ce. Yanda aka kawo ta, za a zo a miƙa miki amana. Wani lokaci ma ga 'yan uwa, ga yayyu, ni ba na ɗaukan amana in ce a babba su.
Masha Allah.
To ina tare da su dai. Ina tare da su kuma muna addu'a dare da rana, Ubangijin Allah ya sa a dace kuma Allah ya haɗa mana kanku guri ɗaya.
Amina.
To ba kaman shi. Ba kaman shi.
Madalla.
Yawwa.
To masu kallo da sauraro, da fatan kuna dai ji yadda muke tattaunawa game da wannan batu, game da wasu surkanai da suke takura ma 'ya'ya, domin ba za a iya ce dukkaninsu ba, domin a cikin 100, don ga ɗaya daga cikin mamarmu wanda ta fito, ita ma ta bayyana yadda take zaman lafiya tare da ita da surkananta. To abin da muke buƙata kenan. Ga dai lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda kamar da nake magana, za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da muke tattaunawa a kai. Malam Yaya Abdullahi, na dawo kanka. To kai a matsayinka namiji, wasu iyayen, domin a gaskiya wasu za ku ga cewa sun san abin da iyayen suke yi. Domin a matsayin surukanai muke magana, za ka ga cewa wata mahaifiya za ta zo ta ce maka matarka ta yi kaza, ta yi kaza, kuma ka ɗauka ka zauna a wannan magana. Ya kake ganin wannan al'amarin, ko kuma ya idan ya iso kanka za ka iya ka kashe wannan wutan?
Gaskiya wannan al'amari yana tafiya akan déjà idan uwa ta kira ɗanta, ta kawo masa irin wannan magana, kenan ba ta ɗauki matan ɗan akan matsayin 'ya ba.
Sosai.
Yawwa.
Sosai.
In dai uwa ne, ba za ta kira ɗanta ta gaya mishi.
Yawwa.
Ita matan za ta jawo ta yi mata magana da kanta, ba za ta tura ɗanta ya je mata magana.
Sosai.
Sosai.
Tunda an zo an ba ta amana a hannu.
Yawwa.
Ita da kanta ne ya kamata ta kira ta, ke wance zo zauna a nan, ta gaya mata kaza kaza nan ba na so in sake ji.
Yawwa.
Shikenan.
Amma idan ta gaya ma ɗa, ya zama wani abu daban, ana so a haɗa tsakanin ɗa da mata.
Wannan kenan.
Abin, wato yana nan abu ne wanda bai kamata a samu intermediate tsakanin mutane uku nan.
Wato mai shiga tsakani.
Bai kamata a samu mai shiga tsakanin su ukun nan ba. In wannan ya ma kira wane ka gaya mishi, wannan kira wane ka gaya mishi, kawai a nan ne da su fahimci, da zaman lafiya.
Haka ne.
Ba za a samu wannan abin nan.
To, da fatan dai masu kallo da sauraro kuna dai ji yadda muke tattaunawa.
Amma idan kamar yadda dai Malam Yaya Abdullahi ya yi magana, mazaje, idan mahaifiyarku ta kira ku ta yi muku magana ko ta kawo ƙaran matanku, me ya kamata ku yi? Ita ya kamata za ku gaya mata, ta zaunar da ita, ta yi mata magana. Domin a gaskiya wasu iyayen ɗin da zaran miji ko kuma daga zaran ta gaya ma ɗanta ga abin da matarka ta yi mini, za ka ga cewa wannan namijin ya zauna a kan magana. Magana ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ba za a kira ta a zaunar da ita a faɗa mata ga halin da ake ciki ba, sai kawai ana kallonta da wannan magana a ido, wanda kuma hakan bai dace ba. To amma idan an kira ta, an ɗauke ta a matsayin 'ya, an kira ta, an zaunar da ita, an faɗa mata halin da take ciki, to ana ganin cewa za ta gyara. To idan ba a gaya mata ba, ya za ta yi ta sani ta gyara? Ba za ta taɓa gyarawa ba. To kun gani, ya kamata ana maganan cewa zaman tattaunawa yana da mahimmanci a cikin zamantakewa da duk al'amuran da za mu saka a gaba. Hira, tattaunawa yana da matuƙar mahimmanci. A yi zaman tattaunawa sai a samu maslaha a cikin abin da ake, matsalan da aka sa a gaba. Malama Hajiya Habiba, ko zan ce. To, domin akwai wasu za ki duba ki gani surukanan suna zaman lafiya da uwan miji. Amma da zaran ko da yake kun riga kun gama wannan magana, zan sake dawowa amma ba ku ambato ɗan wannan kalman da nake so a ciki ba. Da zaran an ɗan samu maslaha kaɗan, za ki ga cewa ta juya mata baya. Ita kuma matan ɗa tana iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta kawo wato farin ciki ga uwar miji. Ita wannan kuma 'yar ɗin ya kamata, me ya kamata, wani irin zama ya kamata ta yi da uwar miji?
To, zaman da za ta iya yi da uwar miji sai dai ta bi ta a hankali. Kuma duk abin da ta ga dama ta riga ta san yaya take. Kuma za ta iya sanin cewa uwar mijina ta sanje da ni. To in ta je ta nemi ɗan haƙuri, ta je ta ba da haƙuri, ta ce, "Mama, ban gane ba fa, mama, me kike ciki ne? Mama, me ya faru?" To har dai mama kam tana da niyyar yi mata magana, za ta zaunar da ita.
Sosai.
Ta ce, "Abin da kika yi, to ina so ki daina, kada ki kuma." Ta ce miki to, ta ji, za ta sanja. To wannan dai ta sanja kan za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma a bayan haka kuma duk abin da za a yi, kar ki yarda ni da ke ga abin da nake gaya miki, ki tashi ki ce za ki je ki gaya wa mijinki, ko ga abin da mijinki yake yi. Kina da iko ki taso ki zo ki gaya mini. Ki ce gashi gashi abin da yake wucewa. To ni mai iya zama in kira shi ne kuma in ja masa kunne don ya daina abin da yake mata, don shi ki ga an zauna lafiya. Sai ki ga an zauna lafiya. Don waɗansu matsalolin da yawa daga gurin mata ne.
Mata, matan 'ya'ya kenan.
Matan 'ya'ya, eh, ko a ce yadda ake ce uwa tension ne, uwar miji tension ne. Uwa diabetes. To saboda haka, duk dai fatan da muke da 'ya'yayenmu da niyan cewa dai kowace ta girmama uwar miji, ta girmama uwar miji, don uwar miji ita ma tana ƙauna dai ku zauna lafiya. To uwar wani kuma za ki ga ya kasance uwar miji ba ta so maganar surukanta.
Yawwa.
Duk irin abin da take mata, wallahi tallahi ba ta gani. To saboda haka ba kyau. Yadda kika rungumi ɗanki, ke ma sai ki rungumi wancan 'yar. Duk naki ne, duk naki ne.
Madalla, Malama Maimunatu Sadu. Mamarmu ta yi maganan cewa wata uwar mijin duk abin da ka yi ba ta son surukanta. Wata ma tun kafin ta shigo ake nuna mata ƙiyayya.
Haka ne.
To har ta shigon ana nuna mata ƙiyayya. Ki ga cewa har abin ya kai ga a ce a sake ta. Ya kike ganin wannan al'amarin game da iyayenmu, ko na ce surukanai, da kin ce kan mu kira surukanai ko iyayenmu?
Eh, ni dai a gaskiya ni idan ma misali ina da 'ya mace wanda na ji labari cewa yaron da zai aure ta surukar mamarsa ba ta son ɗiyata, to me zai kai ta gidan?
Wasu ai ba sa nunawa. Domin ni akwai, bari in ɗan ba da tarihi, akwai watan da na san aka yi auren a haka. Wallahi ba su taɓa, ita uwar mijin bata taɓa nuna cewa ɗanta wato ba ta son ta ba. Har ya kai ga aka yi aure. To magana da nake miki nan, an haihu, an rabu. A gadon asibiti.
Sanda ta shigo, sannan ta nuna mata cewa
ta nuna fiskoki iri daban-daban. Yarinyar nan ma tiyata biyu aka yi mata a haihuwan da aka yi, ta haihu a gadon asibiti aka yi sika.
Uwan miji ta tada ƙayan baya, na yau daban na gobe daban. Na ce miki tun tana da cikin nan ake yi. 'Yar dai uwan ta ce rufe idanunki, toshe kunnuwanki, ki yi zaman aure.
Ki ci gaba da zama.
A hakan aka yi.
To kin ga kamar wannan maganar ma da mafi yawanci muke gani so da dama ake cewa 'ya'ya su toshe ido, su rufe kunne saboda a ci gaba da zama. Mafi yawanci 'ya'ya na cutuwa.
Shakka babu.
Saboda ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ya dinga ziyartar gidan Nana Fadima, kuma ya zauna a tsakankaninsu, a tsakiyarsu. Sayyidina Aliyu na nan, 'yarsa Nana Fadima tana nan. To idan har an yi irin wannan zama wanda fiyayyen halitta wanda muke koyi da shi, Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam, ya yi irin hakan, mai yasa mu ba za mu yi hakan ba? Domin wasu lokutan ana cutar da 'ya'yanmu a gida, yayin da suka kira mu ko suka zo suka faɗa mana, sai mu ce koma ki rufe kunne, ki rufe ido, ki zauna.
Ana cutanka.
Amma ba ma kuma bayan idan muka ce mata ta koma, ba ma bibiya mu san me ke faruwa, ba ma bi mu san menene ke faruwa, wato wani hali take ciki. A'a, sai a rabu da ita, ba abin nan. Kuma yau idan sai ki gani ita wannan yarinyan ta komo kuma tana bin mafi yawanci shawarwarin ƙawaye.
Sosai.
Domin idan iyaye ba su ba da gudunmawa ba, ina za ta je?
Ƙawaye.
Yanzu ƙawaye, tana hira da ƙawaye, yawwa, sai ki gani ta fi hira da ƙawaye fiye da ainihi wato yanzu iyayenta.
Gurɓatattu ma.
To yanzu wa'annan ƙawayen sai ki gani suna ba ta gurguwar shawara wacce za ta iya ma ta, wato ta fice daga gidan ba tare da ku iyaye ma kun sani ba.
Sosai.
To ya kamata a ce ire-iren wa'annan abubuwan, don mun san dai akwai surukannai a gaskiya wanda idan aka kira ma sunansu an riga an san su da wahalar da wato ainihi 'ya'yan mutane.
'Ya'ya.
Yauwa, su suna nan, wa'annan suna nan, ba wai mutum ɗaya ne ba ta so ba, a'a, duk surukanan, wato kamar ita idan bata wulaƙanta surukananta ba, wato kamar bata zama uwar miji ba. Domin wata surukan tana gani kamar cewa taka 'ya'yan mutane da nuna ƙarfin iko akan wa'annan yaran, to shine ita ce suruka. Yanzu misali kamar 'yar uwa ta yi magana akan cewa a gidanta akwai mai shara, a gidanta akwai mai mata ɗauraya, a gidanta akwai mai mata girki. Wani tana zuwa da kaya warwaso suke yi. Mai yasa ake yin haka? Saboda kyakkyawan zama.
Wannan kam.
Yawwa. To idan misali kina irin wannan, so da dama sai ki ji an ce ai ta shanye su ne. Kuma ba wai shanyewa ba ne.
Haka ne.
Amma iya zama ne.
Iya zama, haka ne.
Yawwa, iya zama ne ya sa 'ya'yan don jin daɗi suka mayar da ita uwa, domin a yanzu ba suruka ba ce a wajensu, uwa ce ta zama.
Shakka babu.
Saboda iya yinta. To amma yayin da ita wannan na farko kin zo, tana so idan kika fito da safen, kin saba zuwa kina gaida ta. Yayin da bata ganki ba, na tabbata cewa ita za ta tashi ta je ta duba mai yasa bata fito ba.
Me yasa biki fito ba?
To wasu ba sa tashi, she ta zauna ta jira ɗan.
Sai
ta ce ai yau ma wance ma bata fito ma ta zo ta gaishe ni ba. Saboda nuna ƙarfin iko. Shi kuma a maimako ya yi karatun ta natsu, yana tsoro kar a ce ya je ya biya nono. Sai ka gani ya tashi ya je ya wato tozartar da 'yar mutane, ya wulaƙanta ta, ya saka ta ta shiga wani yanayi wanda sai ki gani daga wannan kuma an samu rashin zaman lafiya tsakanin ma'auratan biyu.
Sosai.
Kuma kamar yadda ake faɗa, namiji namiji ne, ko da ƙarami ne, musamman ma idan ya kai wannan lokacin. Domin idan ka kai wannan lokacin ka yi aure, ka mallaki hankalinka sosai, wanda ɗiya mace ita watakila ba za ta mallaka ba. Domin yau akwai 'ya'ya maza wanda suke jan hankalin iyayensu.
Shakka babu.
Suke wa iyayensu wa'azi, suke wa iyayensu nasiha, saboda su fahimci rayuwa, cewa rayuwar ta canza. Mama gashi gashi, inda za ki riƙe 'yan nan kamar 'yarki, da za ki fi jin daɗin haka. Akwai surukar da wallahi ana yi mata ɗauraya, amma kamar ba kya yi.
Wata ma ta ce kya yanka uwarki a gabanta ba ki yi komai ba.
Sosai, suna nan.
Akwai wa'annan surukan nan wanda suke nuna ƙarfin iko. Akwai wacce ni na gani an haifi ɗa, an haifi ɗa, daga haihuwar ɗa, ɗa ya yi irin misali kamar shekarar nan, sai ta ce a ɗauki 'ya'ya a kai mata.
Ikon Allah, nuna isa.
Nuna isa da ƙarfin iko na hana sakat ga yara. Ke kin haifi naki, an bar ki kin goya 'ya'yanki. To me ba za ki bar wa'annan su ma su goya nasu ba? Ba ku iya tarbiyya ba, ba ku iya kaza ba. Yanzu ita tana so ta kanannata ta hana su. Idan ke kina dan wasa da ɗa ɗaya, ki ce, a kin ga yaran yanzu da rashin kunya. Ke dai a wajen uwar miji baki da sakat. Ba za ki shigo ɗakin ta ki nuna cewa ke wannan gidanku ne.
Aya, ɗakin uwanki kike ba.
Ɗakin uwana nake, zan shiga kishi in buɗe tukunyanta in yi abin da na ga dama ba. Sai ki gani yanzu za a ce wai tana so ma ta tashi daga ɗakinta za ta zo ta nuna mini iko a nan. A ba zai yiwu ba, wannan rashin kunya ne. Idan kuma aka samu uwar miji mai kyautatawa, sai ki ga an samu ƙawayenta idan sun zo wa'annan 'ya'ya Kin sake wannan, ba za a rena ki ba ko irin wannan sakewa da ke na san ana gaya miki haka, wasu za su iya su faɗa miki haka, domin akwai masu faɗa.
'yan uwanta. Sosai, ko a cikin 'yan uwa.
Yauwa. Sai ki ji ana ce ba za a yi miki rashin kunya ba kuwa. To kin ga ire-iren waɗannan abubuwa yana daga cikin
Ba wai ba faɗa ba.
Yawwa, yawwa.
To ana nan take nake ba kowa amsa.
Yauwa, ki tashi a kai. Yauwa, in kuma da ke mai ji ne, yanzu za ki ga an ɓata ki da zamanki.
Masha Allah.
Yauwa, to kin ga ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata a ce mu ma mu yi karatun ta nitsu. Idan aka samu ke kin riga kamar da kika sake da surukannanki, yau sun ɗauke ki uwa, tamkar uwa, kuma duk waɗansu abubuwan da kike buƙata ana yi miki. To kin gani yau ke ce kike taka biriki, to waɗansu ba su iya taka biriki ba. Sai ki ji ai yanzu sun shanye miki komai, ai kaza kaza. Yauwa. To.
Masha Allah.
Sai ki ji ana ce miki da haifan gwamna gara kin haifi matar gwamna. To, domin za ta dinga ɗiba ne tana kai wa mahaifiyarta, ke kuma da kike zaune wai ba a baki.
Kina zaune ba komai.
Yauwa, to kin gani akwai ire-iren kuma wa'annan a cikin zamantakewa. Allah ya kawo sauƙi.
Amin. Madalla, za mu karanta saƙon 'yar uwa wanda ta aiko, ta ce tana buƙatar shawara. Take cewa, assalamu alaikum Anti Maimuna. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anti Maimuna, dan Allah dan Annabi ina so ki bayyana wannan matsala tan da nake da shi, al'ummar masu kallo da sauraro su bani shawara. Ni ce muka yi aure yau shekara 2 da mijina. Kafin mu yi aure ban san cewa uwar mijina ba ta sona ba. Sanda muka yi aure na ga fiskoki iri daban-daban. Na ga ƙannen mijina sun saka ni a gaba. A ko da yaushe uwar miji sai ta aiko tambaya cewa me aka dafa a gida, wani irin kaya nake sakawa, ko an canja mini kujera, da dai duk abubuwan da yake ɗakina a zo a gani ko me aka canja a satin nan. Idan aka ga cewa akwai ɗan canji, wani lokacin ma iyayena ne suke turo mini saƙonni, suke turo mini kaya, wani abin ɗin ma kaman su kafet a ɗaki in canja. To da zaran dai an gani an gaya mata sai ya zama matsala. To a halin yanzu da muka yi aure na haihu, na haihu aka ba da sunan mahaifiyarsa, sai na ba da ɗan sunan da nake buƙata. Sai ta ce ai rashin kunya ne, ita ta riga da ta ba da sunan da take so a dinga kiran 'ya. Ni kuma sai na ga cewa idan na kira wannan sunan na yi mata rashin mutunci, sai shi ya sa na ba da ɗan sunan da nake buƙata. Amma abin ya zama mini cikas ko ga mijina, bai ji bai gani, ya ce na yi ma uwarsa rashin kunya, na ƙi kiran sunan da uwan take buƙata. Yanzu a hakan ta zo ta samu mahaifiyata, abin ya tashi a kaina, ta je ta samu mahaifiyata, ta ƙare mata duk zagin duniya, ta ce ba mu da kunya, ba mu da mutunci duk 'yan gidanmu. Mahaifiyata ta ce to abin ya ishe ta, ita ma ta mai da martani akan haka. Me zai faru Anti Maimuna? Gaskiya abin ya ɓaci. Yanzu haka da ni da mai gidana ya sake ni, ya ce ba zai iya masifanmu ba da ni da iya uwata.
To yanzu a hakan ya bani dai takarda, na ce ba zan tafi ba. Ina dai zaune tukunna, domin ban gaya ma kowa ba. Na ce ina buƙatan shawararku, don Allah a taimaka mini. Ina ganin cewa shekara na ban cika 2 da aure ba, zan fita aure. Don Allah a taimaka mini da shawarwari. To kun dai ji, zan iya ce ko matsalar 'ya da ta shiga cikin mummunar yanayi na suruka, domin a gaskiya wannan ba ga miji ba ne, da uwan miji ne.
surukan nan
Malam Yaya, ta kanka zan fara. Wani shawara za ka ba ma wannan kanwa? Domin idan muka duba muka gani, wala Allah tana da ƙarancin shekaru, domin ta ce aurenta dududu bai kai shekara 2 ba, amma ga halin da take ciki, an sake ta, ta ƙi tafiya, bata gaya ma kowa ba. Yanzu haka tana ganin ƙila za a iya a gyara. Wata shawara za ka ba ta?
Asalin magana ne a dunkule, idan mutum ya fahimce shi. A dunkule akwai kishi a ciki.
Kishi ta wani?
Kishi tsakanin uwan miji da yarinya.
Yawwa.
Da matan da akwai kishi.
Sosai.
Domin yadda ta fara tana sa a turo a zo a ga me take yi a ɗaki, me take ci, me take sakawa, wani irin canji aka yi ma Kin ga na farko akwai kishi a ciki.
ɗaki.
Abu kuma idan akwai kishi a ciki, da ƙyar ne zai jure. Kin ga har ya zo ga haka. Don ko da ce ta haƙura, ta koma, ta zauna da mijinta, zai ci gaba toujours haka. Abu ɗaya ne kawai, ta yi tunani ta ga wanne ne zai fi mata alheri, dacewa da ita. Idan za ta yi supporting zama a wannan yanayi ne haka, ba matsala. Amma idan ta ga kuma tun daga riga ga shika ma ya riga ya shiga. Donc c'est difficile. Ba san ya zai ba, zai zo ya yi biko ne ta dawo ko yaya ne, da wani condition za ta dawo.
Su sharuɗa za a bata kenan ko?
Shi ne.
Ba a yi shika uku ba.
An riga an yi shika ɗaya. Yanzu shi ne yanzu zai zo ya ce ba na mayar da matana ta dawo. In bai yi wannan ba, har dai ta gama idda, kin ga komai ya riga ya zama wani abin nan daban. Babu wani solution a wannan wurin.
Madalla. Maimunatu Sadu.
To, ni yadda na fahimci wannan abun, kamar da dai Yahaya ya faɗin cewa akwai kishi, kuma mafi yawanci ta wannan ɓangaren ni sai ina ganin ɓangaren maza. Me yasa nake cewa ina ganin ɓangaren maza? Saboda yau idan irin abu hakan nan ya faru, ya kamata a ce shi wannan ɗan da fatan yana kyautata wa mahaifiyarsa. Saboda wasu ba sa kyautata wa mahaifansu. Za ka ga cewa a kowace shekara zai fenta ɗakinsa, ya gyara ɗakinsa, ya canza gadonsa, ya canza wannan, ya yi wannan, ya yi wannan. Mahaifiyarka wacce ta wahala da kai, ta sha fama da kai, ta faɗin tashi. Mafi yawanci mun san wasu mazan ba su rakawa suke rasuwa. Mafi yawanci mata ne suke wahala. Za ta yi jinja, za ta yi kuli-kuli, za ta yi wannan, za ta yi wannan, za ta biya maka boko, za ka je ka yi makaranta, ka je ka kai ka kawo, wanda za ka yi ƙoƙari ka kyautata wa wannan uwar da za ta ji daɗin rayuwarta, sai baka yi ba. Sai kullum ta ji kana fente ɗakinka, kana yi wa matarka 12. Ita tana zaune, ina ga kayi kusan shekara 5 baka saya mata zani ba. Akwai 'ya'ya waɗanda suke mantawa da iyayensu. Akwai 'ya'ya masu mantawa da iyaye. Duk da cewa wannan ba shine hujjar da za ta dinga turawa ana gani ba.
Sosai.
Amma ni na tabbata cewa da ina kyautata wa mahaifiyarta, ina kyautata wa mahaifiyarsa, ina ga da ba za a yi haka ba. Saboda ana aika yara a wannan gidan suna ganin canji. Ita kuma tana nan a zaune, ɗakin ta wataƙila babu kujera ko taburma ko kuma kaza.
Ban yanke miki ba, ki ji ta yi maganan cewa iyayenta sukan turo mata wani kafet ta sanja. Kenan wato iyayenta ne suke taimaka mata ma a ɗaki.
Akwai, zai iya ya yiwu. Zai iya, wannan ma na iya ya yiwu cewa iyayenta suna turowa su abin nan. To shi yasa ni nake cewa ya kamata wani abin idan ka gani har ana bi ana magana a kai, to ita uwan bata samu an yi mata ba. Da shi ɗa yana kula da mahaifiyarsa, Ba za su ga kafet da yake ɗakin shi ba, ba za su gani ba. Wani rashin kyautatawa wa iyaye yana kai ga hakan.
Sosai.
Ko ba 'ya'yanta ne take tura ba, wasu ma za su je su gani, ki ji ana magana a gari. Sai ki ji ana ce wane, kin ga ɗakin shi ma har raɓa. Wallahi 'ya'yan yanzu akwai waɗanda suke da raɓa a ɗakin su, iyayensu babu fanka.
Babu, haka ne.
Iyayensu suna nan babu fanka, tana nan sai ta bi tana sayan mafici. Amma shi yana nan a kan gado wanda ya ake kira sunan gado in ne ma yanzu da ake lit capitonné, an saka, sun saka lafiyayyun abu. Muna gani ba a kyautata wa iyaye, sun mayar da hankali ne, ba wai ana cewa ko sai ki ga ana ce uwar miji tana kishi. Uwar da za ta saya maka kaya, ta saya maka tufafi, ta biya maka boko, ta yi maka kaza, wai ka ce mata tana kishin matarka? Ba ta yi kishin ka ba kan da ta yi maka komai da komai. Amma yau ka zo ka ce wai tana kishin matarka da sauransu. Akwai ire-iren waɗannan abubuwa da yake faruwa.
Kar ban yanke miki ba. Akwai masu kishin surukanan, gaskiya idan faɗa za mu yi, gaskiya za mu faɗe ta. Akwai masu kishin surukanan ɗin.
Kawai banza tana kishin surukanta.
domin Ɗanta yana yi.
A 100%. Ko wanda yake yi a 100%.
100 bisa
Inda yana yi.
Ma uwa yana mata komai.
In har tana kishi, wannan kishi ne a banza.
Yawwa.
Kada a gani a Wannan ma akwai wannan fiska ɗin.
Yawwa. Yawwa. To idan dai kamar da ake faɗin cewa yana kyautata wa uwan ne, sannan kuma yana kyautata wa gidan shi har uwa yanzu ta, amma ni ban ga wannan uwar ba wanda ana kyautata mata, tana nan tranquil, tana nan shuru, komai nata na nan, tana da abincinta. Yanzu don Allah, kamar da 'yar uwa nan take faɗan nan, komai nata na nan, suna yi mata komai, ta tashi tana kishi? Ta tashi tana kishi, ai ba zai yiwu ba. To, mafi yawanci ma iyayen da kika ji suke magana ko ake magana, don wasu ma akwai waɗanda su ba sa magana fa. Akwai waɗansu iyayen su ba sa magana, sai dai a dinga magana a ce wallahi ɗan wane, sai kin gani abin da ike cikin gidansa, amma ku zo ku gan da ya bar uwarsu. Suna nan, wallahi mu bar wacce iyaye na, mu duka an yi mana. Babu uwar da ba za ta ga abu mai kyau ta siya wa 'yarta ta turo mata ba. Amma inda ɗan wannan ine mata, ba za ta ga wannan ba.
Babu.
Ba za ta gani ba.
To wata shawara za ki bata?
To ni a gaskiya shawarar da za ni iya na bata, ta fara zama ta gani, tunda ike ita ta ce shekara guda kuma tana so, ita tana son zaman aure, tana son mijinta, ta fara zama tukuna ta ga yadda tafiyan zai kasance tare da ita. Shin zai dawo kan hayyacinsa ya mayar da ita? Domin ai ba shika ɗaya ba bai saka kwata-kwata an rabu ba. Idan ta ci gaba kamar yadda addininmu ya tsara, ta yi wanka, ta fesa turare, ta saka lalle, ta yi kwalliya wanda zai ɗauki hankali. Domin akwai wani malami wanda muka ji ike magana a cikin ɗaki in suke tare, kuma kin san yadda idan mace ta yi kwalliya, wallahi ko da ina kau da kai, in dai yana son matarsa, akwai ranar da zai zo ya sa ya abin nan. Akwai wani malamin da yake cewa wai an taɓa yin hakan nan, ya ce shi ya saki matar shi, ashe don ba ta kwalliya. Shi ta samu irin kayan nan na mata mai shara-sharan nan wanda ake ganin jiki, ta yi wanka, ta fesa turare, ta saka, gashi ta sha lalle. Da ya zo i zauna akan kujera, she ta wulga, ta sake wulgawa, ta wulga, she kira ta ice, "Wance, Allah ya isa, eh, waye kaza, to na mayar da ke." To kin gani aure ya dawo i zauna. Amma ya kamata a ce ya yi ƙoƙari ya jawo hankalin matarsa. Bayan ya jawo hankalin matarsa, hankalin mamarsa tukuna, ya je ya bata haƙuri, ya bata haƙuri, ya bata haƙuri. Domin uwa ba a wasa da ita, ko da ya take. Ya bata haƙuri, ya bata haƙuri. Don mafi yawanci wallahi ana ganin na iyaye ne. Wani lokacin abin da su waɗannan ƙananan yaran nan suke yana da yawa.
Sosai.
Yana da yawa matuƙa. Amma ya je ya ba wa mamarsa haƙuri, ya ba ta haƙuri, ce to gashi nan sun haihu, Suna da ɗa ko?
Biki ji ba, Suna ne don ta saka ɗan sunan da za ta kira ɗan ne.
yawwa. To ita wannan uwar ma yanzu ta kira ta da sunanta, ta ce kuma ta kira ta da sunanta.
Ai shine ita ma.
Yanzu idan ta fantsama ta ce Hadiza, ta ce to me an kira kuma sunana, rashin kunya ya shiga. To kin gani, ya kamata a ce ita kanta ma da miji ta roƙi miji, ta roƙi miji. Idan dai har zai iya ya maida ta, to in kuma ta ba zai yiwu ba, to kin san kuma an ce idan ƙare, ko yaya kake, sai ki ga ma tana roƙo, tana roƙo, bayan Allah ya yi mata wani tanadi wanda za ta je ta samu namiji na gari da uwa ta gari wacce za ta riƙe ta kuma ta riƙe ta tamkar ƴa.
rabo ya Madalla, mamanmu, ke ma sai ki bata shawara ko?
To, ni shawarar da zan bata, ta nemi wajenta ta zauna, ta ci gaba da addu'a. Ta ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya huci zuciyar suruka, Allah kuma ya huci zuciyar mijinta. In zamanta a cikin gidan ɗin shi ne mafi alheri a gare ta, Allah ya sa su daidaita.
Amin.
In kuma ba alheri ba ne, Ubangijin Allah ya nuna mata mafita, ta ci gaba da wannan addu'a. A cikin izinin Lahi ta'ala ka ita ma za ta gani. To, Ubangijin Allah kuma ya ƙara mana haƙuri da baki ɗaya.
Amin.
Shi ne gaskiya.
To, madalla 'yar uwa, kin dai ji yadda aka baki shawarwari, sai ki ga yadda za ki yi. Idan kin ga zama alkhairi ne a gare ki, sai ki ci gaba da zama, kina addu'o'i, ki mai da kuma hankali a kan shi. Ki ga cewa idan har da rabon dama za ki dawo, sai ki ga cewa Allah ya dawo, ya Idan kuma babu rabo, wala Allah, Allah ya yi miki tanaji a gaba, biki sani ba, to sai ki rungumi kaddara ki rabu da shi.
mayar da ke. Haka ne wannan.
Domin za mu ga mafiyin abin da muke so ba shi ba ne alkhairi a gare mu.
Haka ne kam.
Wani abin kuma za mu ga cewa muna ƙi, muna ƙi cewa za a ce bakin duniya. Domin idan muka duba muka gani, kamar da kika rubuto mini, kin rubuta matsayin kamar wato kina ganin a shekara 2, biki cika shekara 2 da aure ba, a ce auren ki ya mutu. Idan Allah ya riga ya rubuta kaddaran ki, ba yadda za ki yi ki share.
Da masu shekaru 45 kuma a zo a sake su.
To, wasu ma mun ga cewa ma kwanaki aka yi aure an rabu.
52 An rabu.
To, ballantana kin yi shekara biki cika dai biyun ba. Duk abin da Allah ya kaddara sai ki runguma, ki riƙe hannu bibbiyu.
Haka ne.
Shawaran da za mu baki kenan, kar ki ji tsoron cewa don biki shekara aure ba za a ce kin fita. Ba son ranki ba ne. Allah ne, duk abin da Allah ya rubuta, ka ce ranar da aka haife ka, ranar Allah ya riga ya kaddara komai a rayuwanki.
Tun ran gini ran zane.
To me yasa zaki tada hankalinki da ƙarancin shekarun da kike da shi? Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. Idan kuma zaman a gidan alheri ne, Allah ya tabbatar. Idan babu alheri, Allah ya watsar. Addu'an da za mu yi miki kenan, shawaran da zan baki a taƙaice. Injiniya, za mu je mu saurare masu kallo da sauraron mu.
Salamu alaikum masu alaikum salam.
Wa
Ina gajiya? Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da aikin lada. Yau kun ɗauko topic mai muhimmanci. Ko da yake halin mu dai haka yake. Don ni na ga uwar miji ma na ƙin matar ɗanta, gaskiya na ban mamaki. Sai ina mamaki tun da kai kana da ɗiya. She wani ɗiyan wani ya rabu da nashi iyaye, zuri'an shi duka ya zo ce shi naka ɗanka yake ƙauna. Ya zo aka ɗauko amana aka ba ka karɓi. To ya mai shi da maƙiyinka? In wani abu ne ma mai shi ba ne, kai dai correct mai shi. Gwada mai shi a kake haka, haka, in mai shi ya ƙi ya fita harkar mai shi, amma ni ba matsa in ta sa ido kan abin da kuke yi, wannan duk bai dame ni ba. Amma wallahi sa ido kan abin da ɗanka ke yi ne, da shi da matan shi ne, wallahi ni wurina ma haramun ne. Kaka sa musu ido. Kai ma ka samu kana so, kai ma ka samu wannan daman kana so. Shi yasa in ɗanka shi Allah ya bashi wayewa, yana wayar da matan shi, yana mata abin da ya kamata. Wallahi murna ya kamata ma ka yi, kamar an baka amana, an kawo gidanka. Da kai da ɗan naka ku riƙa amanan mutane da kyau. Akwai ƙiyama fa. Akwai ƙiyama. In ka cuci ɗan wani fa ya koma kan naka.
Haka ne.
Kuma Allah zai saka mishi. Yasa don Allah in dai an kawo mana wannan amana har mun karɓa, don Allah mu rinka hankuri da su. Don su duka halin su bai iya zama ɗaya. Amma wallahi surukanni mu bar sa ido. Su kuma yaran da ke zuwa, su ma wallahi su ma su bar rena surukanni, kuma su rena surukanni har ba kyau ma ne.
Allah.
Su bar rena surukannin su. Sarakuwanka ɗauki madadin umanka kake. Kaka zo Ka ce ka ta wasu reni wasu abubuwa, abin da ya kamata kai ma surukanka ya kamata kai mata. Mu kuma iyaye mu bar sa, mu ji tausayin ɗiyan wasu, mu kuma ji tsoron Allah. Don Allah mu bar sa ido cikin tsakanin ɗiyan mu maza da matansu. Amma in ɗiyarki mace ne ta sami miji mai kula ta, wannan kina jin daɗi, kina so.
Sosai.
Ya ba so kuma ɗiyan ta zo ke gidanki samu kwanciyar hankali, ko da ba kuɗi ma, ke dai ba ta kwanciyar hankali, fita harkar su. Duk abin da suke shirin za su kauce ne ki ce ai ku yi haka, za ku yi haka. Amma duk abin da suke, don Allah mu bar sa ido ciki, don Allah na kallon mu dukan mu. Allah kuma zai saka. Shi yasa don Allah mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ba mu hakurin zama da su, amma mu kiyaye sosai kan batun hakkin wani. Kaga uwar miji ta tsaya wai she ɗa ya saki ɗanta, ba wani hujja. Ta ba mu ta mai da ɗanta ya auri sake, yau ya auri wani sake, gobe ya auri wani sake, kamin ya ƙare dai ɗiyan shi wurin 10, iyaye kuma 10, kowa da uwarsa. Don Allah iyaye mu bari haka nan, mu shuka alheri don mu ga alheri. Ni dai nawa iyakan magana na kenan, Allah mu ringa hankuri da amanan da aka kawo aka ba mu. Amana hannun mutum, ai ko dabba aka baka amana ma ka riƙa da kyau balle mutum. Don Allah mu rinka hankuri da ɗiyan wasu da suka zo suka aure ƴaƴanmu. Maimuna Saidu kuma ina gaishe ki, yau dai na ganki. Na ji muryarki amma yau dai ga ki na ganki.
Ai don ke na kira ta.
Allah mai da ke gida lafiya. Allah mai da ke gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne naku mai sauraron ku daga Ghana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun gode sosai Hajiya Mami.
Madalla Hajiya Mami. To dai ga Maimunatu Sadu yau na gayyace ta.
Ina gaida ki sosai da sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure, barka da Hausa, barkanku da yini.
Barka.
Da fatan dai an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Maimuna Abdullahi, barka da wuni, da Maimunatu Abdullahi, barka da zuwa ko barka da shigowa. Ya gajiya, ya fama, ya haƙuri, kwana biyu, ya sungulla, ya jama'a. To Allah ya taimaka, Allah rufa asiri.
Amina.
Yau an ɗauko maudu'i ne wanda yake da sarƙaƙiya, très compliqué, très compliqué. Shi yau a rayuwa dai iya da kyau duk abin da za a yi dai a yi tafiyar da gaskiya a lamari na farko. Na biyu kuma babban abun da ya kamata a riƙe, babban abun da ya kamata a riƙe haƙuri. Haƙuri. Shi zo mu zauna, zo mu saɓa. Ko ba haka ba, zo mu zauna, zo mu saɓa ne. To iya da kyau a yi ta haƙuri da lamarin zamantakewa. Shi kuma iya da kyau mu maza mu gane fa, duk yanda za a yi fa, ita uwa uwa ce. Uwa ba canjinta, ba irinta. Ba za ka taɓa gane uwa babu irinta, ba canjinta ba sai in ka rasa. Wallahi sai in ka rasa ta za ka gani. Ko ba haka ba? Ni dai shawara ta ga duk wanda suke da mata tare da iyaye, a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri. Kuma uwa lallashinta ake, uwa lallashinta ake. Duk abin da za a yi a rayuwa, uwa a ringa lallashinta kawai sai a wuce wurin. Wallahi uwa 'yar siyasa ce. Mata matanmu ne, uwa kuma uwa ce. Allah sa dai mu dace, kuma Allah ba kowa haƙuri da juriya da zaman tare da uwa da mata. Sai haƙuri. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare, kuma Allah ya ji kan iyayenmu.
Amin.
Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena, ina muku fatan alheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode Malam Abubakar. Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To na gaishe ku, na gaishe ku. Maimuna Abdullahi, ina jinjina miki da dukkan wanda kika gayyata, musamman Maimuna Maimunatu Sadu, wanda a gaskiya mun jima ba mu ganta ba, na yi murna da ganinta.
Sadu.
Godiya nake.
Na yi murna, ko da yake na ga ta dan zube kaɗan, ko ta yi rashin lafiya ne. Ban sani ba.
Aikin haji ne.
Yawwa, Maimunatu Sadu, ina gaishe ki, ina gaishe ki.
Godiya nake sosai.
Da kuma duk saura dai wanda aka gayyata. To a gaskiya shi matsalan kamar yadda yawanci duk na ji kuka faɗa, wannan din ne. Wato abin da yake kawo kishi, idan ɗa ya fi kula da matarsa, yana banza da uwarsa, bai kula da ita, tana cikin wani hali ta kaka za a yi da gashi nan dai. To yawanci wannan ne kan kawo wannan kishi, amma idan duka biyu yana kula da su, to wallahi mafi yawan lokaci ba matsala. To kira dai da muke, shi muke kira ga musamman maza, wanda yake da iyaye ya dinga kula da iyayensa.
Domin yana wannan ba za a samu kishi da sau kishin wannan ɗin ne. Yadda duk na ji kuka mafi yawa duk suka ambata wannan ne. To a taƙaice wannan ni zan iya faɗa gaskiya fi sabilillah, ba zan tsaya da wasu surutai da yawa ba, kun riga kun faɗi muhimman abubuwa wanda shi ne matsala. To na gaishe ku, na gaishe ku, ina gaida babban mai gida ɗan uwa Abdullahi Sadu da Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu. Naku Hassan Aloga daga Libreville, a huta lafiya, Hausa Bakwai.
Godiya muke.
Madalla, mun gode babban yaya, Allah saka da alkhairi. To akwai ɗan uwa wanda ya maganan cewa haƙuri, ya kamata surkanai su dinga haƙuri, domin akwai wasu za mu ga cewa, Maimunatu Sadu, ke zan yi ma wannan tambayan. Domin akwai za ki ga cewa wasu surkanin ɗin ba su da rashi, wato ba su da haƙuri tare da matan 'ya'yansu, kasancewa ba su ɗauke su a matsayin 'ya'ya ba. Domin idan ni sai in ce ba su ɗauka a matsayin 'ya'ya ba, idan ka ɗauki wannan 'ya a matsayin 'ya, 'yar cikinki, domin 'ya'yan da ka haifa ma kana haƙuri da su, kake zaune da su, to za ki ga da zaran ta ɗan yi abu da bai dace ba, domin ɗan adam ajizi ne, an zauna dole ne za a saɓa, da ta yi abin da bai dace ba, za ki ga cewa ta ɗauki wannan abin an saka a faranti. Ya za ki kira wannan?
To wannan kam ba shi da daɗi, saboda akwai maganar da Yahaya ya yi, ya ce na farko idan yarinya ta saɓa, idan uwa ce ta gari, ba za ta kira mijin wannan ɗiyar ta, wato mijin, ko kuma na ce ɗanta ta faɗa mishi ba. Amma sai ta kira wannan ɗiyar ta ajiye ta, kuma ta yi mata magana, ta yi mata faɗa, ta ce kar a sake. Idan kuma ita wannan yarinyar mai ji ce, saboda wasu lokutan akwai yaran da za a zo a kira su, ta ce mata kar ta sake kaza kaza, ita kuma sai ta ɗauka ta zafi, ta ce uwar miji tana so ta saka mata ƙaya da sauransu. Amma idan ita wannan uwar miji ta yi tamkar yadda ake so uwa ta yi, bayan ta kira ta ajiye ta, kuma ita ba za ta ɗauki wannan maganar kuma ta gaya wa ɗanta ba, sai ta ajiye nata, to ina ga komai zai zo daidai. Duk da cewa ainihi wasu lokutan iyayen mijin wasu suna nuna bambanci sosai da sosai. Kuma ni wasu lokutan inda ni nake ganin cewa iyayen miji suna nuna bambanci, misali ko idan, wato idan ko ɗanta a halin yanzu ko sun yi faɗa tsakanin wato ainihi mace da miji, za ki ga wata uwan mai bambanci ita bayan ɗanta za ta fi rankatakaf.
Sosai.
Kuma wannan abun bai dace ba, domin ba girmanta ba ne. Har idan kin ɗauki amana wannan ɗiyar da aka kawo miki, kin ce kin riƙe ta 'ya, domin wani lokacin amanan da suke ɗauka sai in ce na leɓen baki ne, ba sa wanzar da shi a lokacin da ake buƙata. To kin gani wannan ina kawo matsala sosai a zamantakewar aure. Kuma sa'an nan inda na ga kuma cewa wasu lokutan iyayen miji suna ɗan ƙauracewa ainihi wa suruka, ko da ita wannan surukar tana yi wa ita wannan matar biyayya sau da ƙafa, za ki ji ma tana yabon ita wannan wato uwar mijinta ɗin. So da dama muna ji akwai waɗanda suke matuƙan yabon uwar miji, amma inda suke gane cewa ita wannan uwar miji ashe lallai biri boko take yi mata, sai yayin da ɗanta zai ƙara aure. Mafi yawanci muna ganin wa'annan iyayen. Domin ni idan misali idan ɗanka zai ƙara aure, idan kai ka sani, kai mai kiran ita wannan ne ka ajiye ta, ka ce wance gashi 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 abin da ke faruwa, ban sani ba ko ya faɗa miki. In bai faɗa miki ba to ni na faɗa miki, amma ni inda za ki jiye mini, ki zamto mai haƙuri. Yauwa, a matsayina na uwa, ba wai zai aure ki domin baya son ki ba ne, zai aure ki ne saboda dai sunna ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara aure saboda sunna ne. Kuma ni a matsayita ta uwa ba zan bar ki ba, saboda na san wannan lokacin abu ne wanda yake da zafi matuƙa, kuma dole ne na dafa miki baya a wannan. Ba wai ko wacce za a kawo ba zan riƙe ta ba, A'a, amma ku dukkaninku in dai har Allah ya sa ta shigo, dole ne na riƙe ku tamkar iyaye, wato 'ya'yana ku duka.
Sosai.
Amma ke a halin yanzu ina baki haƙuri, ki kama girmanki, ki kama dattakunki, ta yadda ita wancan idan ta zo, mu mun san yadda za mu yi, ba za ta saɓa miki ba. To kin ga wannan ta yi a matsayin uwa kenan.
Sosai.
A maimako ta san ɗanta zai ƙara aure, amma kuma ta yi burus da ke, bata ce da ke uffan ba, to a gaskiya me tunaninta?
ta zauna, Suna nan da yawa gaskiya.
Bai dace ba.
Bai dace ba.
Amma Inda zai yi aure ta kira ki ta ce wance kaza kaza kaza, to shine ya fi dacewa. Amma shi yasa mafi yawanci ina dawo dai kan wannan karin magana, ba menene ake faɗa?
Ba yabo.
Ba yabo ɗan kuturu 10 da yatsu a hannunsa.
sai ya shekara
To irin shi ne wannan. So da dama muna yabo, musamman idan muka ji daɗin zama, don da farko ana zama. To kin san wani lokacin sai idan abu ya canza, wai idan kiɗi ma ya canza sai ki ga rawa ta canza.
Dole.
To irin shi ne mafi yawanci muke gani a wajen surukannai, wanda kuma muke roƙon cewa idan har ɗanta zai yi aure, ta kasance uwa a wajen shi, ta kasance kuma uwa a wajen surukarta. Ta zamto mai rarrashinta ne.
Idan har ba ta yi mata rashin kunya.
Idan har ba ta yi mata rashin kunya.
Suna ɗaga hankula, ba sa suna rashin kunya ga surukanai.
Yawwa, idan har ita ba ta yi wa ita wannan uwar mijin rashin kunya, tana yi mata biyayya ne sau da ƙafa, to ya kamata a ce ta tausaya wa ita wannan yarinyar ɗin.
Sosai.
Saboda ita ma zuciya ne, domin kin san auren nan yana da zafi matuƙa. Idan wato mata suna da wannan kishi, to babu wacce ya cancanta ta san wannan zafin she mace.
Kuma wanda aka yi
Musamman wacce ita ma aka yi mata. To ya kamata a ce ta tausaya wa surukarta, ta jawo ta a jiki, ta yi rarrashe ta inda ita ma zuciyanta zai sauka, ta nuna mata cewa zuwan wancan ba zai canza komai a zamansu ba. To amma yayin da ta yi burus, ta yi shiru, to sai ita wannan sai ta fara jin tsoro, ta ce ba mamaki za ta ƙaurace mata, ta koma ga wacce za a kawo. To ta wannan ne a gaskiya muna kira ga surukannai, wallahi su nuna, su kama girmansu, su zamto masu dattako.
Iyaye.
Yawwa, su zamto iyaye.
Kamar da kika kira a farko.
Kamar da na kira a farko. Yanzu ne za ta tuna cewa iya ba uwarta ce, mahaifiyarta ce za ta kira ta rarrashe ta ba, ta samu rarrashin wato daga wajenki tukuna kafin ta samu daga wajen uwayenta.
Madalla. Masu kallo da sauraro, kuna dai ji yadda muke tattaunawa tare da manyan baƙina a wannan shiri namu na Abu Namu. Muna yawan maganan cewa duk matsalar da ta taso ya kamata a dinga zaman tattaunawa. Zaman tattaunawa na da mahimmanci, yana da matuƙar mahimmanci a zamantakewa, a duk mu'amalar da za a yi. Idan babu tattaunawa, babu mafita. Idan kuma an yi zaman tattaunawa, muna ganin cewa ana samun mafita a dukkanin matsaloli. To shi yasa muna kira ga 'yan uwa maza da mata da iyayenmu da a dinga yawan zaman tattaunawa. Idan 'ya'yanku waɗanda kuke ɗauka a matsayin surukanai idan sun yi laifi, ya zamana ya kamata ku dinga zaunar da su. Ku zaunar da su, ku faɗa musu abin da suka yi bai daidai ba, kamar yadda kuke zaunar da 'ya'yanku na cikinku. Ku zaunar da su, ku gaya musu abin da suke, halin da ake ciki. To amma idan ba hakan, ya za a yi a yi zaman lafiya? Babu yadda za a yi a samu zaman lafiya, babu kuma yadda za a yi tafiya mai kyau, a samu abin da ake buƙata a zamantakewar da ake yi. To ya kamata ina kira ga mu mata da 'yan uwa da kuma mu da muke kasance surukanai a gurin wasu, da a dinga tausaya ma kuma surukanan ɗin, 'ya'ya da muka kasance 'ya'ya, a dinga tausayawa, domin a gaskiya abin yana da matuƙar wahala. Aure kamar da muke kira a kodayaushe, ƙannenmu suna buƙatar aure, suna waje. 'Yan mataye da zaurawa suna son aure, ba su san abin da yake cikin auren ba, sai ka shiga kake sanin aure. Aure ba a ƙwanƙwasawa, da ana ƙwanƙwasawa a san me ake ciki. Wallahi wata idan ko da ka ƙwanƙwasa ka ji, za ka gudu. Muna gani wasu da dama ire da suke cikin wato al'ummarmu a nan ƙasar Kamaru, yadda sai an je an fara zama Kafin an ƙwanƙwasa, kafin a je a shiga a zauna.
an ƙwanƙwasa.
To ka ga mu addininmu bai ba mu wannan daman ba. To me yasa sai idan an yi zaman dole za a tausaya ma juna?
Domin an ce zama zo mu zauna, zo mu saɓa. An zauna dole za a saɓa, kuma dole ne za a samu mafita game da saɓanin da aka samu. To muna kira dai Allah da ya kawo mana ɗauki a cikin lamuranmu. Malam Yahaya, na dawo gare ka a matsayinka na namiji, domin akwai wasu abubuwan da a gaskiya, kamar da na fara magana ɗazu, iyaye suke yi. Wata za ka ga cewa mata ta yi laifi, ba za ka duba ka ga cewa ga abin da ta yi, ko kuma mahaifiya ta zo ta yi magana, ko da ke ka riga ka yi magana, amma ina so a ɗan zurfafa akan wannan batun. Domin a gaskiya za ka ga cewa wani namijin zai zo ya ɗauki mace ne da masifa da komai, babu control, ba komai a ciki, zai zo ya auka wa matan, ta ji da wanne ɗaya, ba yi tattaunawa, ba yi komai ba. Ya za ka yi ka faɗi, me za ka yi faɗa game da?
Gaskiya wannan guri akwai matsala. Akwai matsala domin ka ɗauko, ba yaƙi ka je ba, ka kama mace ka kawo gidanka.
Sosai.
Haɗuwa kuka yi, kuka yi soyayya, ka aure ta, ka kawo ta gida. Lokacin da ka zo neman ta ba da dambe ka zo ba, kana da ƙaton murya, ka zo ka saukar da muryanka domin ta fahimci abin da kake so. Ta fahimta, ka ɗauko ta ka kawo ta gida.
Shakka babu.
To yanzu yaya?
Ka sa ni na tuna baya.
Wanda har wani waƙar Hausa yake ce sanda ya rukurkushe ya zo ya nemi aure, sannan kuma yanzu zai zo.
Kin gani? To wannan na daga cikin abin da in dai ana nan da shi a gida, farkon abu ka fara sanin wane ne kake zama da ita.
Idan ko da an ce maka mahaifiyarka ta ce
kaza, o ka san no, wannan akwai limit, akwai abin da wannan da ta isa ta yi, akwai abin da ba za ta. Ko an ce maka ma da za ka zo ka ce wance na ji kaza kaza, ya haki haka ne? Ko gashi gashi ba, to tashi je ki samu mama ki ce mata gashi gashi abin da aka ce ba haka ba ne, ga yanda ya wuce. Shine farkon abin. Amma asalin abin in gaskiya yana da fiska biyu. Domin ana ɗaukan ta gurin uwar miji, amma wani lokaci yana kasancewa ta gurin uwar mata. Kin ga wani matsala na nan da zai sai fito ta gurin matan ne, ba ta gurin uwar miji ba. Kalli example ɗaya, a ce watakila akwai wani sungulla a anguwa, uwar mata, asali wa za ki kira domin ya tura 'yarki ta tafi wannan sungullan da za yi? Na malaman miji ne, amma watansu iyayen mata ba za su kira mijin ba, 'yarsu za su kira, su gaya mata wance akwai abu kaza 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 kaza. To yanzu ita ta tashi ta zo ta gaya ma miji, ya zai ji?
Ba daɗi.
Ke ga ya ga uwan shi ta ɗauki matar shi a matsayin uwa. Shi kuma uwar mata bata ɗauke shi a matsayin ɗa ba. Shi ya ce ba za ki tafi ba. Domin zai nuna ikon shi a gurin, ya ce ba za ki tafi ba, zauna.
A ƙarƙashin shi kike, akwai iko.
Zai ce ba za ki tafi ba. Kin ga a wannan gurin dai a ta can zai yi boom, a ta nan za a zo a ce ai wance ta ce kaza, shi ya zo ya shiga ya ce a ashe na ji kai wancan ta ce a tura wancan ka hana, na ce eh na hana domin kaza kaza. Yanzu ita idan mai hankali ne ba za ta sake kiran 'yar ta ce mata ok, za ta kira ɗa ta ce mata wane akwai sungulla kaza ina so wace ta zo. Ita ce ok ba matsala za ta zo.
Gaskiya ana samu, domin a gaskiya za mu ga cewa wasu iyayen matan idan koda suna buƙatan abu ba za su taɓa kiran suruki mijin 'yarsu kenan ba su gaya musu ba, domin a gaskiya mun ka kawo ka ɗan
Domin mafi yawanci ana karkata ne ta ɓangaren mata, bayan su kansu mazan suna fuskantar ire-iren
abubuwa. To a gaskiya ya kamata iyaye mata su ma su duba wannan fannin ɗin a ga me ya kamata idan har 'yarku ta yi aure, mijinta ya kasance ɗanku, ba wai 'yarku ba ce kaɗai ɗa, kamar da muke kira da iyaye surukanai, iyayen maza cewa 'ya'yan mata ma na surukananku ba naku ba ne. To a gaskiya wasu kan suna haka, wasu kuma za ka ga cewa suna iya ƙoƙari. Za ka ga surukanan masu auren 'ya'yan mazan, 'ya'yansu ba su da mutunci game da surukanansu. Wannan kuma ya za a kira su, mamanmu?
Eh to, ta hakan ɗin kan bai yi ba. Bai yi ba sam. Don kai ka kawo ta, saboda haka kuma kai kake da iko da ita.
Sosai.
Wani kuma za ki ga a cewa a'a bari a je gurin uwar miji a je a ce don Allah ana abu kaza ina son tafi. Uwar mijin ɗin ma ba ta da iko, she dai shi kansa ne yake da iko da matarsa da za ta iya tambayan cewa za ta tafi. In ya ce zauna, zauna. In kika ce za ki tafi kuma in kika tafi kika je kika dawo kin shiga cikin matsala.
To saboda haka wannan kam bai yi ba. Bai yi ba.
Bai yi ba kam gaskiya, domin a gaskiya wasu ma za ka ga surukanan ɗin idan abu ya faru, iko sai suna ba da iko akan surukanai To kiyaye kama wannan kuma ya za mu kira shi?
'ya'yan. To wannan ɗin kam ya zama na
kamar renin wayo. A matsayinki na uwar miji.
Ke ma dai Baki kyauta ba.
ki ce ke kike ba da iko akan.
To zaman uwar miji kike yi ne ko zaman mijinki kike yi?
Oh, ai to shine nake maganan cewa a matsayin ni suruka, a matsayin zan ce ni surukar ki ce.
Haka.
Yanzu kina ba da Yawwa, ko da ɗanki bai yadda abu kaza ba, ke zaki ki ce abu ina buƙatan zaki tafi waje kaza, domin shi wani ma, domin muna ganin waɗannan ma zaki ga cewa har miji ya zo yana kunci, yana nuna cewa shi kan a gaskiya abin da mahaifiyar shi take yi bai jin daɗin haka.
iko akai. Shirya ki tafi. To a hakan ɗin kuma za ki ga cewa yana gudun kar mahaifiyarsa ta yi fushi, ta ɓata rai. To ya yarda dai dalilin mahaifiyarsa. To ba yanda dai zai yi, dole kuma ya yi haƙuri.
Gaskiya.
Ya haka.
Akwai kuma dangane dai da batun maganar zancen, wato nuna ƙarfin iko da sauransu, musamman irin ana zaman gida ɗayan nan. Wasu za ki gani cewa, domin akwai wanda muka gani kamar haka, sai ki gani ainihi wai ita ba za a bata kuɗin cefane a hannunta ba, sai dai a bayar a hannun uwar miji. Uwar miji ce za ta kira ta, ta bata naman da yake Fresh.
fresh.
Uwar miji ne za ta bata adadin da za ta ɗauka, abin da za ta yi, yadda za ta yi.
Yarinya ne ko dai yaya?
Nuna ƙarfin iko. Wato komai ya bi ta wajenta ne.
To.
Akwai wa'annan kuma iyayen, akwai wa'annan iyayen su kuma na nuna ƙarfin iko. Wato komai a hannunta yake. Idan wato akwai shagon da ake ajiye abinci, ake ajiye komai da kowannan mukullin a hannunta yake. Da safe sai a zo wajenta, "Mama, za mu je mu ɗibi shinkafa." Sai ta ba da mukullin, a je a ɗibi shinkafa, a ɗauko a kawo, za a je a ɗauki nama, hakan nan duk dai a ɗakinta ne, komai da komai a ɗakinta ne. Wa'annan iyayen suna nan. Wa'annan iyayen suna nan. Suna nan su kuma, wanda su kuma suke da wannan ƙarfin ikon. To kin gani abubuwa na nan da iri daban-daban wanda ake fuskanta a rayuwar zamantakewar aure. Akwai wata rana mun je Yaoundé, akwai wata mama da muka je muka ganta, ita kuma wannan wato irin surukannai she su yi abinci mai kyau su jera akan tebur wa mijinsu. Mutum ne mai kuɗi sosai. Sai su jera lafiyayyun abinci akan tebur. Ashe ita mama kuma iyayenmu yinda suke faɗa ana kai mata kwaramci kaza.
Ikon Allah. Har ta ce kai.
Shi ɗa bai sani ba, shi ya san ana kai wa mahaifiyarsa abinci.
Abin da yake ci.
Abin da yake ci, saboda abin da ya faɗa ne, kuma mutum ne mai hali sosai. Yanzu ana tafe, akwai jikanta da ya je ya ganta, yaro ne, shi yaro ne, kin san abin da yake fitowa a bakin yara wasu lokutan.
Haka ne.
Ina ɗan tafe da gaskiya, domin yaro duk abin da ya gani yake faɗa. Yanzu ya je wajen kakar, irin wasan mace da miji waye kaza kazan nan, sai ta ce, "Zo mu ci abinci." Sai ta buɗe, ba wai tana mita ba ne, a'a, bata taɓa mita ba ita. Ya she jikan sai ya je ɗauko falankate, aka zo aka zuba suka ci. Yanzu sai ya dawo gida lokacin da za a saka musu nasu, domin sai sun jira miji ya dawo, yauwa, an saka akan tebur ana ci. Ana cikin cin abinci, an bubbuɗe tasa, ya ga abun daban-daban. Sai aka ce mishi, "Ba za ka ci ba ne?" Sai ya ce, "A'a, ni na ci abinci a wajen grand-mère." "Ka ci abinci a wajen grand-mère?" Ya ce, "To amma na ga dai, amma baba, na ga abin daban-daban, daban-daban. Amma na grand-mère kuma tuwo ne muka ci da yauƙi." Sai hankalin wannan mutumin sai ya tashi.
mahaifi Dole.
Ya ce shi ba zai ci abincin ba. Ya saka 'ya'yan shi suka kwasa, aka je aka samu kuwa yauƙi ne.
Ikon Allah.
Ya yi kukan takaici. Ya ce, "Mama, ashe shekara da shekarun nan abin da ake baki kenan." Ba wai mace ɗaya ne a gidan ba fa, mata huɗu ne a gidan.
Ikon Allah.
Ita gidanta na nan a buɗe.
Wato kenan duk sun haɗe kai.
Duk sun haɗe kai. Wato uwar miji ta zama banza. Ya yi takaici, Wannan ya ce to ba wanda zai ci abinci a gidan. Ya saka 'ya'yan duk suka kwashe, aka je aka kai. Ya saka aka zuba a gaban uwa, ya kama kafanta ya yi kuka.
Allah sarki.
Ya ce ai, ta ce ai da ba na yi maka addu'a ko kuma da na yi fushi da kai, da ba ka ganin falala.
Allah sarki.
Na san kai ba za ka bani hakan ba.
Ina dai.
Ta yi mishi kuma magana, ta yi mishi addu'a. Ya kulle da matan, sanda kuma aka samu manyan limaman da suka zo suka ba shi haƙuri.
Allah sarki.
Sannan kuma aka dawo da matan aka yi musu faɗa. Yanzu i zama shi da kanshi yake kai wa mahaifiyarsa abinci. To wannan kira ne nake yi ga maza waɗanda suke da, wallahi ku dinga bibiya, ku san irin abincin da ake ba wa. Wallahi akwai matar da ta zuba barkono fiye da 20 a cikin miya, kawai girkin uwar miji. Kuma sanda uwar mijin nan ta ce, don Allah ina ciwon ciki, don Allah ki rage barkonon nan, don babu inda za ta je ta ci abinci.
Ulcer.
Wallahi kullum idan na tuna wannan magana sai zuciya na ya ɓaci.
To.
Irin abu hakan nan da me ya kama?
Madalla, mun dai kawo ƙarshen wannan shiri. Kafin mu rufe, Malam Yahaya, wani kira za ka yi ga 'yan uwanka maza game da halin da ake ciki a taƙaice?
Gaskiya kiran da zan yi ma 'yan uwana maza, na farko a dinga yawan tattaunawa da iyali a gida. Na biyu, kamar maganan da Anti Babba ta yi magana akan batun ƙarin aure, gaskiya ne baran saka ce ma mahaifiya ne za ta gaya ma 'yarta ba. Kai namijin da ka san kana da niyan ƙari, tun kafin lokacin ya zo, buɗe baki ka fara ce mata, wance, nan zuwa gaba zan ƙara ko kuma zan yi abu kaza.
Don ba cinye ka za ta yi ba.
Ba za ta cinye ka ba. Duk abin da za ta yi zai sauka.
Na lokaci kaɗan ne.
Daga lokacin ya kai, ita ma ta san tun farko ka riga ka ce za ka yi, kuma abin zai zo ya kasance hakan. Kiran da zan yi muku kenan gaskiya, a sa gaskiya a gaba kuma a yi abin da ya kamata, a daina barin aka ce magana ciki.
To madalla, Maimunatu Sado.
To kamar yadda dai ni har wa yau ina kira ga wato ainihin surukannai manya tukuna iyaye, wallahi su zamto masu riƙe kansu da dattako. Yawwa, su riƙe kuma 'ya'yan kowa kamar yadda suka ɗauki amana da sunan cewa za su riƙe tamkar 'ya'yansu. Sannan kuma wa'annan kuma ƙananan surukannan ina kiransu da su girmama iyaye. Domin kar ki bar uwarki a gida ki ce kina girmama mahaifiyarki, amma ba ki girmama mahaifiyar mijinki. Domin duk wanda bai girmama mahaifiyar mijin, to bai girmama na gidansa, bai girmama mahaifiyarsa ba. To wannan kenan, saboda ba ku sani ba ne kuke yin haka. Domin duk wanda i zagi uwan wani, to uwarsa ya zaga. Na farko kenan. Sa'an nan kuma muna kira musamman ga maza waɗanda tsakanin waɗannan mutanen biyu, tsakanin uwa, tsakanin matarsa, i zamto namiji mai girma, mai tunani, mai dattako, ta yadda zai wani abin kyautan da za ka yi wa mamarka, abin da za ka ba wa mamarka ba san lallai uwarka ta sani ba. Haka zalika kuma abin da za ka yi wa matarka ba sai lallai matarka ta sani ba.
Oh, uwa.
Yau abin da za ka yi wa matarka ba sai lallai mahaifiyarka ta sani ba.
Sosai.
Abin da kuma za ka yi wa uwarka ba sai lallai ainihi matarka ta sani ba, domin akwai wanda zai bayar sai ya je ya nuna. To wani lokaci ire-iren waɗannan abubuwa yana kawo cikas a zamantakewar aure. Ya kamata kuma a jaddada haƙuri, kuma a yi taka tsantsan da zama da kai kawo, domin kai kawo yana daga cikin ummin aba'isan da ike kashe aure da kuma ike lalata zamantakewa a tsakanin ma al'umma baki ɗaya.
Madalla, mamar mu, ke ma wani kira za ki yi?
To, ni dai kiran da zan yi, in daɗa ja musu kunne, 'ya'yanmu su dinga, su ci gaba da biyayya, su ci gaba da biyayya ga surukanansu. Saboda haka surukanin ma su ma su ci gaba da haƙuri da zama da 'ya'yayensu da aka kawo musu amana. Saboda haka ba abin da ya fi girmamawa, ba abin da ya fi girmamawa. Saboda haka in dai ana girmama ka kam, sai ka ga a daɗe ana zaune lafiya ba matsala. To saboda haka 'ya'yanmu, ku ji dai abin da dai aka gaggaya muku, ku dinga tafiyar da surukananku a cikin lumana. Kar ku yadda ku ce ku don kun aure musu 'ya'ya za ku dinga hawa kansu kuna takawa. To saboda haka kam muna fata, muna roƙon Allah, Ubangijin Allah ya daɗa ba ku zaman lafiya da baki ɗaya. Aure haƙuri ne.
Haƙuri ne. In ka sa haƙuri a gaba, wallahi tallahi duk abin da aka yi maka banza ne.
Shakka ba.
Ba za ka taɓa maganin ma abin da ake maka ba.
Wasu sun fi so su auri ɗan marigayiya.
Eh, da yawa haka ne.
Madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan dai kun ji yadda muka tattauna tare da manyan baƙi na a cikin wannan shiri na Abu Namu, wanda muka tattauna game da wasu surkanan da suke takurawa matan 'ya'yansu. Kun dai ji yadda muka tattauna tare da manyan abokaina, tare da manyan baƙi na. Afuwan. To a gaskiya kun dai ji yadda muka tattauna, ya kamata 'yan uwa maza da mata, ko musamman mu mata surukanai, ya kamata aka ce mu yi haƙuri, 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 mu bi iyayen maza. Iyayenmu kuma maza, mu ma muna kira da su, ya kamata su dinga tausaya mana, su cire idanunsu akan wasu abubuwan da muke yi. Idan suka ga an yi ba daidai ba, ya kamata a dinga kiran yara a gaya musu cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne. To dai kun dai muka tattauna. A madadin abokan aiki na, ina tare da Injiniya Adamu Sadu ƙarƙashin jagorancin Zakari Sadu. Muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komai ya kai mu, za ku saurare ni da sabon batu da kuma wasu sabbin baƙin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Abu Namu shirin na mata ne. Abu Namu shiri na Hausa Bakwai TV.